Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A'a, kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga ku a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi bane kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Dan kaɗi wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori mafi mishkila.
Saya zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau.
Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Ba na son na ƙara jin wata magana, ki fita na ce.
Kai haƙuri don Allah.
Yaya na gan ku cirko cirko, me yake faruwa ne Lukman? Wai menene?
Ba za ki fita ba?
Lukman, lafiya Lukman, me haka?
Haba, haba baba dan Audu. A ce ya mace ba za ta iya sarrafa tuwo ba da mutum zai ci ya kai bakin salati. Ya mace irin wannan.
Yanzu ke yarinya ke baki iya tuwo ba? Ai ko akwai matsala wallahi.
Ki fita na ce.
Ke in maza yanzu nan da Allah ki tuka mishi tuwo mai rai da lafiya.
Ki fita na ce.
Ke in maza ki mashi tuwo.
Ki fita na ce. Na dai gaya miki ki fita.
Lukman, Lukman, don Allah kan ce ka zauna da shi dole ka bari ta kwantar da hankalinta ta yi maka tuwo.
Yanzu na ji tuwo. Ki da ma kin iya wannan kika tsaya muna ta rikici da ki.
Ai bambancin ba da gare ta ba ne. Bambancin daga garin tuwon ne. Kaga wannan zo mata da shi.
Gaskiya ne, garin Nisul Maize Flour baya caɓewa sannan kuma baya gudaji.
Suna kuma da na alkama shi ma domin biyan buƙata iri daban-daban.
Baba Dan Audu, yawo kake da su ne haka?
Ai yawo nake da su a jaka saboda saisaita aure.
Gaskiya ne.
Baya ga yin tuwo, ana sarrafa garin alkama na Nusul Wheat Flour domin yin alkubus, funkasau, waina, ɗan wake ko kuma kunu. Ana samun Nusul Maize ko Wheat Flour a kasuwanni da kuma shaguna a ko'ina. Adireshinmu na kasuwar Singa Kano ko kuma a lambobin waya kamar haka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Yana sona, kuma ina tausaya masa. Saboda ciwon da yake damunsa ban san halin da zai je ya shiga ba.
Duk adalcin da ya kamata a yi masa Sumayya, kin yi masa, kuma mu ma mun yi masa. Kuma an tabbatar mana da ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa, amma duk da haka kika ce kin ji kin gani. Ya mammare ki Sumayya, ya daki ƙawarki, amma duk da haka kika ce za ki aure shi. Ya wulaƙanta mahaifinki, amma duk kin ci gaba da cewa za ki aure shi. Ya kira ni munafuka a gabanki. Kin yi min ƙorafin cewa kin ji zafin abin da ya miki, amma hakan bai sa kin fasa auren shi ba. Ai babu abin da baki yi wa Aliyu ba Sumayya, har sai da mahaifinsa da kai shi ya ga dacewar ya raba baikon nan.
Umma, wai me yasa Aliyu ya ƙi yadda a je a yi mishi aikin nan ne?
Wataƙila shi kanshi bai sani ba, Sumayya.
Amma Umma, wallahi ko wani abu nake ji a raina. Yaya zai ji idan aka ce mishi an yi baikona da wani?
Da mai hankali ne Sumayya, sai ya ce haka Allah ya kaddara cewa ke ba matarsa ba ce. Har yanzu gabana faɗuwa yake yi akan Aliyu. Ina zaki? Ina zaci bacci za mu yi, ƙarfe 2 fa ta wuce.
Umma, alwala zan yanzu in yi sallah saboda na ga muhimmancin addu'a ta tare da ni.
To ai kin yi sallah kafin mu kwanta ɗazu.
Wannan sallan, Umma, ta daban ce. Aliyu zan yi wa addu'a. Allah ya ba shi lafiya. Sannan Allah ya cire mishi sona daga cikin zuciyarsa. Kamar yadda ni ma zan yi addu'a Allah ya cire min sansa daga cikin zuciyata.
Tushen labarina. So ne. Tushen labarina.
To dai har yanzu Sumayya kina son Aliyu.
Miliyan 5 za ka bayar.
Zan baka miliyan 2. Miliyan 3.
Idan ba za ka iya biya ba, tashi ka fita.
Miliyan 3.
Shi wanda ya baka layin mu bai gama yadda tsare-tsaren mu suke ba ne? Ka san irin halin da ake shiga idan ta tashi?
Za ka yi min aikin nan a miliyan 4.
Ina kuɗin suke?
Suna tare da ni.
To ai ban ga alamar kuɗin a jikinka ba.
Ina amfani da dala ne. Zan baka miliyan 2 yanzu, miliyan 2 kuma idan ka gama.
Gaskiya kai babban yaro ne. Ya za mu samu bayananta?
Mai gadi! Mai gadi! Zo.
Na'am Alhaji. Barka daɗe, barka.
Bacci kake ne ko me?
A wallahi Alhaji, ka san sha'anin rayuwa, ina ɗan yin wuridi ne, amma dai to ai haƙuri. Lafiya dai ko Alhaji?
Aliyu ya fice a gidan nan ne?
Eh to gaskiya dai ban ga fitarsa ba. Domin ai ga motocin sana.
To dan ga motocinsa ba zai iya fita da kafa ba?
Wallahi Alhaji, lokacin ina bayi ne, watakila ya fita ban kula ba.
Ai ku ba ku da amfanin a ba ku gadi a gida. Ban ga amfanin ka ba sam sam. Maimakon haka ba gwanda ma mutum ya je ya kira jami'an tsaron ba, in ya so ko nawa zai kashe ya biya su su gaje mishi gida. Kai da na ce maka ka sa ido kar ka bari ya fita.
Ai na yi tunanin Alhaji in dai zai fita ni zan buɗe masa gate. To kuma na ga ban buɗe masa gate ba, kuma duk motocinsa duk ga su nan lafiya lau a ajiye. Shi yasa sai dai ko in san ɗaya ya fita ba tare da na sani ba.
Kai da Allah rufe min baki, san dan me? Za a je a buɗe sakata ne kai baka ji ba? Ko gidan kake bari a buɗe?
A to dai ina ga.
Yi min shiru da Allah, tashi ka je. Dole na fita neman sa, ba zan zauna a gidan nan ne ta jiran tsammani ba.
To Alhaji, idan har ka fita neman sa, ta ina ma za ka fara?
Police station zan je da asibiti.
To ai wannan duka za ka iya. Kana zaune a cikin gidan nan ka buga waya, komai sai a yi. Ba sai ka fita ba.
Ina Aliyu ya je ne a cikin daren nan? Ina ya shiga?
To ko za a lalibe shi gidan su Sumayya ne?
Zai iya yiwuwa fa ya je gidan ko?
Ato.
Haka ne, zai iya yiwuwa kowane lokaci zai iya zuwa gidan. Bari in kira Mara Rabiu in ji, shi kuma sai ya kira su ya tambaya.
Kash. Wai sa kashe, ko ya yi bacci ne?
Sai ta yi.
Let me call the police then.
A, kamar ana waye?
Allah buɗe ƙofa da Allah.
A, ranka ya daɗe, kai ne dama? A, ranka ya daɗe. A dama Alhaji ne ɗazu ya fito yake neman ka, sai na ce masa barka dawowa.
Har yanzu bai dawo ba, kuma gashi har gari ya kusa wayewa.
It's okay Alhaji, kar ka samu damuwa. Yanzu za mu yi informing duk patrol teams namu a fara binciken duk wani abin hawa da aka gani kuma za a tare.
Salamu alaikum Alhaji.
Na'am. Hold on, AC. Kamar mai gadi na ne yake kira.
Aliyu ya dawo.
Oh, to shikenan. Okay, AC ya dawo ma. Thank you very much.
Masha Allah, idan kana buƙatar wani taimakon mu sai ka kira, in case ko wani abu ya faru da shi bayan ya fita.
Okay, thank you. Thank you.
Amma Alhaji, da Allah ka bi shi a hankali. Kada ka je masa da fushi.
Ki dai ki saurare ni kawai. Kai, Aliyu, ina ka je?
Na fita ne na ɗan je wani waje.
Ai, na san wani wajen ka je, ina ne ina so in sani.
Daddy, sanin inda na je ba zai amfane ka da komai ba mana. Kai haƙuri, na je wani waje ne.
I must know! Saboda ni ubanka ne. Gaya mun ina ka je.
Idan ka matsa min da dole sai na faɗa maka inda na je, wallahi wata rana na fita Daddy, wallahi ba zan dawo ba. Kai haƙuri ka sake ni. Please.
Aliyu,
Na'am.
Kar ka sake ko da wasa ka ƙara fita ban sani ba.
To. Kai haƙuri.
Ina shi abokin zaman naka yake?
Na sallame shi, aikin shi ya ƙare a gurina. Yanzu bana buƙatan kowa a kusa da ni, ina son zauna ni kaɗai a cikin ɗakin nan har mutuwa ta zo ta riske ni a nan.
Aliyu, ka amince a je a yi maka aikin nan. Idan har ka yadda aka fita da kai aka je aka yi maka aikin nan, na yi maka alkawarin zan dawo da Sumayya ta zama mallakinka.
Daddy, idan har ba za a mallaka ba, za a san hanyar da za a mallaka min Sumayya a yanzu ba. So kawai a rubuta ne. This is my stand.
Rabuwar soyayya na da yawan zoge, in ta riske ka za ka yi magagi.
So,
Adadin nazaranka ko yayi yawan kogi, sosai ya kulle ma kai ka ganewa.
Yayi Gimbiya, da wani ido duniya za su kalle mu? Wai da gaske ne yau za a je tambayan auren mawaƙiya Sumayya? ‘Yar talakawa, jikar matsiyata, yarinyar da mahaifinta ya tafi yawon bariki? Dalilin hakan ya sa ya je gidan yari, ya zama shugaban 'yan iskan gidan yarin? Yarinyar ma da ake zargin ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Tun mahaifiyarta tana da ciki, mahaifinta ya gudu ya batta. Dalilin hakan ne yasa ake zargin ba ma shi ba ne mahaifinta. Yarinyar da duk wanda ya raɓe ta sai ya shiga masifa. Akwai fa wani tsohon saurayinta da baƙin cikinta ya sa ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Yarinyar da fuskanta ya zagaye ko ina, duniya aka santa da muryarta ta zama abin kwatanci a duniya.
Dakata kilishi. Ya isa haka. Duk a ina kika je wa'annan maganganun?
Bincike na sa aka yi min.
Kuma abin da aka gaya min gaskiya ne. Don Allah ya yi Gimbiya, mu nuna ma yaron nan soyayya. Don Allah, mu je mu samu sarki, mu ba shi haƙuri kar a je tambayan auren nan. Mu ceci rayuwan shi, mu nuna masa soyayya. Mu je mu same shi. Nan gaba kaɗan fa, ina tabbatar miki ba za mu iya shiga cikin jama'a ba. Ba za mu iya shiga cikin kowace irin mutane a duniya ba yayi Gimbiya. Mu ceci rayuwar ɗan uwanmu.
Kilishi.
Na'am.
Bakin alƙalami fa ya riga ya bushe. Ke kanki kin san sarki ba zai magana biyu ba. Ya riga ya amincewa Abba. Ba ta yadda za a yi masa shi ya canza magana.
Yayi Gimbiya. Don Allah mu je mu samu sarki. Mu zayyana mishi duk abubuwan da na gaya miki. Shi ma ya sa a yi bincike a kai. Abin da na gaya miki ba ƙarya ba ne, gaskiya ne.
Ranar Lahadi za a je tambayan auren. A yadda labari ya zo min, an naɗa madaki da sarkin dawaki da sauran jama'a.
Amma ai ba a nemi shawarar sarkin bai ba.
Kilishi.
Na'am.
Kin san shawarar da zan baki?
A'a.
Kar ki sa ki da maganan nan. In ba so kike ki tunzura sarki ba. Abin da na gada a gurin mahaifina shine biyayya. Har ya bar duniyan nan, 'yan uwansa, ƙannansa, yayin shi, ban taɓa ganin wanda ya saba mishi ba. Don haka kar a same ki da rashin biyayya ga fada.
Na bar ki lafiya.
Kilishi, ina zaki?
Gidana zan tafi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abba na bila garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak. To ya mutum ba zai
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application ɗin da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa.
Eh. Eh.
Na farko za ka sai kati, na biyu ka sai data, na uku ka sai NEPA bill, na huɗu za ka biya DSTV ta nan.
Ɗaya, biyu, uku.
Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki, ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Eh. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store za ka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta, zo mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya an nemi magani kuwa?
In nema na nema har na gaji.
Hajiya ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗa Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin.
Kar ka ji komai Malam Rabi'u.
To.
Abin da ya kamata mu yi, ka nemi 'yan uwanka na jini guda biyu wanda za mu sa musu kaya na alfarma. Gani ga ka, ai ina ganin mun isa ma a ɗaura wannan auren.
Eh to, hakan ɗin ma ya yi, amma dai ni Alhaji da za a ƙyale mutanen ƙauyen nan. Nan tun daga maƙwabta a gayyato su mu gani ga kan mu zauna a tari baƙin nan, ai maganganun nan. Ni zai fa a ƙyale mutanen ƙauyen nan.
Me yasa za a ƙyale su, Malam Rabi'u? Na ce maka za a ba su kaya na alfarma, 'yan uwanka fa na jini.
Ta, ai Alhaji mutanen namu ne babu suturar da za ka sanya masu in dai ba fatar za ka kankare ba, wallahi duk irin suturar da ka lullaba musu ba za ka iya kankare talauci da ƙauyanci a jikinsu ba.
Ina so ka san ɗan uwa fa na jini ɗan uwa ne, me abun ɓoyewa ne? Ai ko a ƙauyen nema in suka fito, ai an san neman aure suka zo.
Haka ne. To, ni yanzu a ƙauyen ma waye mai ɗan dama-dama? Sai dai ko Sogiji da shi da Mamman su ne dai masu ɗan ƙarar-ƙarar zan iya cewa.
To in kai haka ba komai, kar ka ji komai, kar ka ji komai. Amma ka amincewa waɗannan su zo ranar Lahadin?
Eh, ba tabbatar masu ne ba, da dai muka yi wayar na ce musu to abin da shawara ta kaya zan kirawo su in tabbatar musu da zuwa.
Eh.
To amma yanzu tun da mun yi shawara kuma mun yarda Lahadin, sai in kira su in tabbatar musu da su shigo Lahadin.
Eh. To amma zan so a yi wannan zaman a gidana.
To, a gidanka kuma?
Eh, in ka amince ba?
Idan haka ka buƙata Alhaji, ni ba zan yi jayayya da kai ba, amma in so na samu ne a yi tambayar auren nan a nan ba sai an je gidanka ba.
Eh. Me yasa?
Alhaji, zan ji kunya mu je gidanka ana batun ɗaura auren Sumayya kuma Aliyu na cikin gidan nan. Babu rawar da bai taka ba, kuma a gaban shi a ce an ba da Sumayya. Mu tausaya ma yaran nan da irin ƙaunar da yake mata. Wannan ita ce kaɗai dalili na. A kan soyayyar Sumayya, Aliyu abin tausayi ne. Allah, Allah ka ba Aliyu lafiya. Allah, ina roƙonka Allah, ka azurta Aliyu da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Amin, amin,
Allah ka hore mashi wacce zai ji yana son ta tana son shi.
amin.
Allah ka cire soyayyar Sumayya a zuciyar Aliyu ka musanya mishi da wadda ta fita. Wallahi Alhaji, wallahi ina tausayin Aliyu.
Babu komai Malam Rabe, kuma in Allah ya so ya yarda wannan abin da muka yi shine daidai.
Haka ne, ai addini ne ma ya faɗa haka.
Mm.
Wato Alhaji, a duniyan nan da muke ciki ta yau, wallahi samun mutum irin ku ba ku da yawa.
A'a Malam Rabe, duniya fa tana da faɗi, tana da yawa. Haka jama'a cikinta suna da yawa.
Ai ba yawan ba Alhaji, ɗabi'un na kirkin ne ba su da yawa.
Da irin ku ake samu suke riƙe kujerun shugabanci, da talaka ya huta.
Babu komai man Rabiu, babu komai, Allah ya ba mu mafita.
Amin amin.
Yanzu ya batun magana ku da maman Sumayya? Dan ka ce mun kun daidaita komai ya kankama ko?
Ƙwarai ku Alhaji, mun daidaita.
Eh, eh.
To amma ka san wani lokaci sawun giwa yakan danna na raƙumi. Ganin nai mu tura wannan zance na Sumayya tunda mu namu na gida ne, a zo a yi daga baya.
A'a, wace irin magana ce wannan? Auren tsaffi? A'a, tunda dai ta amince ka amince, ce mu je kawai a bata sadakinta a ɗaura auren nan.
Wai yanzu yanzu Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
Ikon Allah.
Kira ta a waya, ka shaida mata a bata sadakinta a zuwa ɗaura aure. Kawai.
Ikon Allah. Kai Alhaji. Na rasa irin bakin da zan yi godiya da shi. Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Babu komai.
Alhaji, ka dai zama gatan mu gaba ɗaya. Da irin rikicin da muka ɗebo Alhaji kai kake kashe mana wutar. Alhaji, na gode.
Eh, babu damuwa.
Na gode Alhaji.
Babu damuwa.
Shikenan fa yanzu mai rabo ya yi nasarar cire allura daga cikin ruwa.
Kin ga, ni fa har yanzu fa a cikin ruwa nake. Mutumin da ko bai ko ba ai da shi ba?
Haba Sumayya, ai an riga an yi deal, signing kawai ya rage mutumin nan ya zo ya ɗauki kayansa.
Allah sarki, Sumayya za ta yi aure. Allah kaɗai ya san a wace ƙasa za su zauna.
Ni wallahi kun san me? Ni fa na ma fi son fa mazauna fa a gidanmu a ƙasanmu. Saboda ni fa na fi son mami rayuwar gargajiya da shi. Ban ƙauna a je a ɗauke ni a kai ni wani wajen Turawa ko ni ba na so ko Larabawa.
Haba Sumayya, baki je da aka faɗa aka ce mutumin nan kwata-kwata ma ba a ƙasar nan yake rayuwa ba, saboda ke feduro. Kuma ina mai ƙara tabbatar miki, kamar yadda mikiya take saukowa ƙasa ta cafe ɗan tsako ta sama da shi, haka ke ma zai cafe ke tafi da ke.
Na ji ai shi kenan.
Ya dai ranka ya daɗe?
Ba komai.
Umar akwai. Umar, idan ka duba rayuwar mu ko cike yake da darasi da yawa a cikinsa, amma babu mafi girman darasi kamar fahimtar Allah. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ya canza mana rayuwarmu cikin ƙanƙanin lokaci. Wataƙila tafiyan Mahmud a ɗan ƙanƙanin lokaci shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Tunda yanzu gashi nan har mun samu lokaci mun tsaya kuma mun iya farin ciki dukanmu. Allah ya ji ƙan Mahmud.
Amin ya Allah. Allah sarki mamu. Shi ne fasilan haɗuwata da kuma gashi har aka kai wani matsayi.
Shi ma ai kaman yanda ya ce mikiya za ta zo ta ɗauke ɗan tsako ya carab da ke ya aure ki shi kenan.
Sumayya, zo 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 da Allah.
Umma lafiya?
Ki zo ki ji ko menene mana.
Umma, to ita kaɗai za ta zo ko har da mu?
Ke ma kin ga dama ta. Kin gani Rukayya? Ki kiyaye ni, ban san shegantaka.
To amma Umma, dan Allah abin farin ciki zai same mu a ce ba za mu nuna ba?
Dole dai kan. Sun fa ce fa ga su nan zuwa yanzu Umma.
Ni ma ya kira ni har ya sa min murya Alhaji ɗan gaske naji. Wai ga su nan tafi. Ma fa ni ban shirya ba.
Umma, nawa ne sadakin? Gwara in san sadakin kin ga in fara shirye-shirye daga sun zo ɗaura aure kawai za a yi.
Kawai ki ne sadaki.
To, ni in ma bari in fita daga waje gurin maza ƴan uwana don mu fara shirye-shiryen da za a ɗaura aure. Tunda bai kamata in zo na a cikin mata ana ta buɗa ba.
Gaskiya dai kam.
Na ga wanda zai zo ya fito da ni a cikin ku.
A'a.
Ita ma fa Umma tana jin daɗi.
Da dukkan alamu ya riga ya nuna haka.
Idan Allah ya sa kun je, ku ba su darajarsu a matsayinsu na ɗan adam. Domin Ubangiji da kansa wanda ya halicci kowa da komai ya karrama ɗan adam a matsayinsu na ɗan adam.
Haƙo.
Ina haka yake, mai martaba.
Na biyu, ku mutunta su a matsayinsu na musulmai 'yan uwanku.
Wannan haka yake.
Musulmi da kuke gani ɗan uwan musulmi ne ko ina yake a duniya.
Allahu akbar.
Saboda haka yana da kima da daraja ta musamman.
Gaskiya.
Wannan gaskiya ne, mai dubin nasara.
Na uku, duk da Allah ya fifita ku a kansu, to ku ƙasƙantar da kanku, domin ku ne kuka je nema, ba su ne suke nema a wajenku ba.
Allah ya taimake ka, kai mutum ne mai darajanta mutane. Ga tarin ilimi, ba ka da ɗagawa, ga san jama'a. Allah ya taimake ka, shi fa sarautar nan a jini yake. Don haka, ƙasƙantar da kai ga talaka abu ne mawuyaci aino.
Allah ya ƙara ma nasara, ya shugabana. Maganar sarkin yaƙi a bar dubawa ce.
Ku dai ba a hankali, don ba na son wulaƙanci.
Allah ya taimake ka. Ba za mu raina su ba, ba za mu kuma bari su raina mu ba.
Allah ya ƙara ma nasara. Ba za mu lamunci a je a dawo ba.
Ba na jin za su ce a je a dawo.
Ya mai martaba, ka san talaka lokaci yana da jiji da kai. Zai iya tunanin ya ce bari ya gwada, ya ɗan waina rawanin nan ya gani ko shi ma ya isa. Allah wuce zuciyarka.
Makama, ka daina amfani da wannan kalma, shi kowa da ka gani da arzikinsa. Ku je ku, ba za su ce ku dawo ba.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafat Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar Dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da Jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, na in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, lakabin ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan sarkin aska Abdullahi Hassali shi ya gadar mana da shi. Muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu. Wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa ya musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadakarsa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin Jammena unguwar Gasi daidai Asambul.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya. Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi Wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Yanzu kai Rabi, saboda Allah har kana da ƙarfin halin da zaka faɗa min wannan magana? To shikenan, zan tattara in bar maka gidan kafin Maimuna ta zo cikin gidan.
Umma, kullum tsoron baki shawara nake saboda gudun zuciyarki.
Wata shawara zaki bani? Da Allah ki rufe min baki.
Wallahi Umma, dole sai na faɗa miki gaskiya. Mutanen nan babu yanda suka munana mana. Ni ɗin nan a lokacin da Anti Sumayya ta fahimci cewa ni ‘yar uwarta ce, baki ga irin son da ta nuna min ba. Kullum tana tare da ni har ta maida ni wajenta. Wallahi Umma ta baki ga irin son da ta nuna min ba. Babu mugunta, babu ƙyama. Ke ce fa kika janye ni daga gidansu, sannan kika hana ni kusantan Anti Sumayya. A haka suka haƙura don dole, ba wai don suna so ba. Haba Umma, me za ki ragu da shi saboda an maida auren baba da Umman Sumayya? Ni fa a gani na hakan kamar an ƙara inganta rayuwarmu ne. Babu abin da za mu nema mu rasa. Ci da sha, sutura da makwanci mai kyau.
Na ce ki rufe min baki Bintalo, ya isa haka, ba na son jin komai.
Wallahi Umma, sai na faɗa miki gaskiya in ya so ki mun duk abin da za ki min. Yanzu idan baba ya zuciya ya sake ki, ina za ki ji? Ba iyaye duk sun rasu, ba gidan iyaye, babu halin ciyarwa bare kuma shayarwa. Wani riba za ki ci Umma? Yanzu da ki zauna da Umman Sumayya cikin aminci da kyautatawa Umma. Umma, yanzu kin gwammace cewa ki fita ki je ki zaman takaici da rashin sanin halin da za ki tsinci kanki a ciki? Ki dai tunani Umma. Zaman mu a matsayin zuri'a ɗaya kamar yadda baba yake fata shi ne mafita. Kuma Umma, idan kishi na yi, Umman Sumayya ita ya kamata ta yi kishi, saboda ita ce matarsa na farko.
Ke Bintalo.
Na'am Umma.
Ga wayan nan Bintalo, ki rubuta masa. Ki ce mashi ina mishi fatan alkhairi. Kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu
Umma, zan ƙara da cewa ina jiran zuwan 'yar uwata.
Bintalo, da abin da kike so ki faɗa mishi.
Ai sai addu'a ko? Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Madalla. Mun gode ƙwarai. Masha Allah. Assalamu alaikum. Madalla. Masha Allah. Yawwa, madalla.
To na fa gode.
Yawwa.
To na fa gode, Allah ya saka. Na fa gode.
Mun gode ƙwarai.
Na fa gode, Allah ya saka.
Madalla.
Ah, to ai ba kwa yi saurin fita ba saboda abinci da za a fito da shi. Eh, kawai abun nan za a kawo abinci.
Ɗan jijjira.
Eh, ko abun nan sai a kawo abinci.
Ɗan jira ne.
Eh. Allah ya saka. Yau fa, yau shiga a fito da abinci.
To ango. Allah ya sanya alkhairi.
Amin Alhaji. Amin Alhaji.
Allah ya kaɗe fitina.
Amin Alhaji.
Kuma a daɗa haƙuri.
Insha Allah.
A daɗa haƙuri. Haƙurin duk da kai shekarun baya. Ka daɗa ninkawa.
Allah ya so.
Ka ɗora akan wancan.
Allah ya so.
Aure sai da haƙuri.
Gaskiya ne.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Ina zuwa, ina zuwa.
A yi haƙuri. Lafiya dai ko?
To insha Allah. Insha Allah.
Eh, to madalla.
Alhaji na fa gode.
Eh, kaɗan ne dai ba yawa, a yi haƙuri.
Ba komi.
To madalla.
Ba komi.
An ɗaura, an ɗaura, alhamdulillah. Umma an ɗaura. Umma amarya.
Aye, ku fita ku ban guri.
Umma daga sai an ɗaura.
Ku fita ku ban guri ɗan ne.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin
Allah na gode maka. Ashe akwai ranar da zan sake rayuwa da baban Sumayya. Har da Sumayya a duniya ɗaya.
So kenan sanadin
Allah shi ne abin godiya.
Abba, wato abin da ya sa na kira ka, dama ce nake so na baka ta ƙarshe.
Ranka ya daɗe, daman mene kuma?
Za a je tambayan aurenka ne gobe.
Na samu labari, ranka ya daɗe, Allah ya kai su kuma ya da su lafiya.
Har yanzu akwai damar janye auren nan idan baka son yarinyar nan. Domin kaga dai har yanzu ba a yi tambayar ba.
Ranka ya daɗe, ina son ta. A gaskiya ma kullum san da nake mata ma ƙaruwa yake.
Za ka iya zama da ita a matsayin matarka?
Insha Allah.
Domin ba zai yiwu idan an je an yi baiko an ba mu ba, daga baya ka zo ka ce ba ka so, don ko ka ce ba ka so sai an ɗaura.
Ranka ya daɗe, batun soyayya da aure ba abu ba ne wanda nake wasa da shi. Ba zan faɗi haka ba.
To ai shikenan. Idan sun je tambayan sai na ce a haɗa har da ranar bikin kawai a yi a wuce wurin. Mara shi ai shi ne yake shiryawa. Mu daman kullum a cikin shiri muke.
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe. Ni ma haka na fi so, saboda na matsi ma in koma bakin aiki.
To alhamdulillah, kuma yanzu zamani ma ya zo cikin ɗan ƙaramin lokaci kowa yana iya sanin gayyata da kuma halin da ake ciki. Ina gani haka ɗin yayi.
Ga su can Alhaji.
Ok. Eh. Si parking a can.
To nan ku yi parking a nan.
Eh. Sarakai kenan, buɗe musu mana. Yawwa.
Barka da zuwa.
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Lafiya.
Na barkanku madalla.
Lafiya. Yawwa.
Sannan.
Nan ne gidan Rabe?
Nan ne gidan Malam Rabin.
Afuwan. Malam Rabe.
Na'am.
Ko kai ne Malam Rabe?
A'a, ba ni ba ne, gashi nan.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
To bismillah.
Eh.
Madalla.
Bismillah.
Ai ku muke ta tsumai tun ɗazu mun shirya zuwanku. Bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah.
Eh, bismillah.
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 Yawwa.
Yawa, bismillah.
Bismillah.
Eh.
Masha Allah. Sunana Makaman Birnin Gabas. Da ni da mai martaba ɗan ne da kuma ƙanwa.
Haƙƙo.
Bismillah.
Ni ne sarkin yaƙin garin Gabas. Kuma wannan sarauta tun daga farko har izuwa yau mu muke yin ta.
Ni sarkin dawaki nake. Kakanni muka haɗa da mai martaba sarkin garin Gabas. Kakana na uku shi ya riƙe sarautan garin Gabas.
Allahu akbar.
To ni sai sarauta kawai na ji ake ambato, ba a kira sunan yanka ba.
Haba, ai sarauta ta danna komai, ta shafa sunan yanka, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka yake.
Da sunan da aka san mu kenan, kuma da shi ake kiranmu.
Anya ko yallaɓai, ka san sunan yankan nan da shi za a tafi gaban Allah ranar alƙiyama. Babu wani sunan sarauta da zai yi tasiri sai dai sunan yanka.
To ni dai sunana Makaman Birnin Gabas.
Gaskiya ne.
Kaga, ba fa jayayya ba ce ta tara mu a nan.
Haka ne.
A ci gaba da abin da ya tara mu a nan.
Gaskiya ne.
Haka ne. Gaskiya ne. Rabe, kai ya kamata ka fara gabatar da kanka.
To, ni dai suna na Rabe, kuma ni ne mahaifin Sumayya.
Wane?
Rabe.
Kai ne mahaifin Sumayya?
Haka dai.
Ikon Allah.
Kaga, ka faɗi ainihin sunanka.
Sunana Malam Rabi'u Liba. Waɗannan 'yan uwana ne. Shi wancan makwabcinmu ne kuma shi ne Malam Liman.
Ni kuma sunana Malam Sogiji. Ni ɗan uwa ne ga mahaifin yarinya.
Ni ƙani ne ga Malam Rabe, sunana Mamman.
Ni kuma sunana Malam Amadu, nan makwabci ne.
Sunana Alhaji Alhassan ɗan gaske.
Kai ne Alhassan ɗan gaske? Aiko na san sunan. Na ma taɓa ganinka a hoto. Alhaji ɗan gaske babban ɗan kasuwa ne. Akwai yaro da yake harkar kasuwanci da yake bani labari a kansa.
Wai kai ne dama babban wansu?
A ni ba ɗan uwa ne na jini ba. Zamantakewa ne dai tsakani da Allah ya yi daidai, shi yasa ka ga muke tare.
Alhaji, ka yi haƙuri da abin da za ka ji.
A ba komai.
Shin kai ɗan uwa ne ko ba ɗan uwa ba? Wannan shine abin da muke so mu sani, domin muna magana ne na aure a nan.
Eh, kamar dai yadda na faɗa, ba ɗan uwa ne na jini ba. Kawai zamantakewa ne muke dan Allah tsakaninmu.
Oh, na fahimta. Wato ka ce dai an gayyato ka ne domin a ƙara wa abin armashi.
Eh, sosai, ƙwarai da gaske.
Kwarai.
Eh wallahi, haka ne.
To, shi kenan Rabe. Yanzu za mu fara abin da ya tara mu a nan ko?
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation. Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Cibiyar da ta yi fice gurin magance HIV da kuma istimina'i. Albishirinku masu fama da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa da kuma yamutsewar fata.
Wasu da dama ba san menene ya haifar musu da wannan matsalolin ba. Istimina'i shi ya haifar da wannan matsalar. Idan ya yi ƙarfi a jikinka yana taɓa ƙwaƙwalwa, sa'annan kuma yana hana haihuwa. Game da HIV kuma ba mu ba da maganinsa kai tsaye, sai mun gwada ka mun san adadin matakin da kake kafin mu ɗauki magani mu baka. Babban cibiyarmu na sassauci yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu saman Bene Maimuna Plaza. Idan kana cikin garin Abuja, ofis ɗinmu yana nan a Dakwa cikin Saya Plaza saman Bene. Al'ummar jihar Lagos muna nan a Alaba Rago. Idan kana cikin garin Bauchin Yakubu muna nan a roundabout na Nasarawa daidai State Secretariat saman Bene. Mutanen ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, muna nan a daidai Sonitrav opposite gidan ruwa saman Bene. Sa'an nan muna tura saƙon maganin ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya, Togo, Mali, Algeria da kowane ƙasa. Gargaɗi ga masu tura kuɗi, kada wani ya yarda ya tura kuɗin maganinsa a wani akawun sai akawun na Sassauci Islamic Medicine. Shine kaɗai akawun ɗinmu na kamfani, a ciki kaɗai za ka iya tura kuɗin magani. Sa'an nan ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai dai saman Bene. A duk garin da kuke saman Bene shine ofis ɗinmu. Muna tura saƙon maganinmu a cikin awa 24 zai isa gare ka. Bijayi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya Za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Irin ayyukan da muke gabatarwa mutane suke gani daga gurare daban-daban ake kallon mu a manyan gidajen TV, har da CNN ta America tana nuna irin ayyukanmu. Wani lokaci ana fassarawa da turanci, turawa suna ganin abubuwa na al'ajabi. Jama'a, yardar Allah ce. Akan kowace irin jinya, akan kowace irin larura, akan kowace irin damuwa, kar kai ɗarɗar. Kawai ka zo da zuciya ɗaya, Allah zai warkar da kai. Ka zo gurin Bilhaki, da izinin Allah, Allah zai biya buƙata. Kuna gani na a ƙasashen duniya muna zagayawa don taimakon al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan Allah, kowace irin jinya ce, ka zo da zuciya ɗaya, Allah zai biya bukatarka. Duk abin da kake so Allah ya baka, Allah zai baka hida Alƙur'ani. Duk wata cutar da ka sani, Allah zai sauke ta ta tafi babu ita da Alƙur'ani. Sura 114 aya 6,014 dukansu magunguna ne, sai dai in baka sani ba ku tambayi ma'abota sani. Alƙur'ani magani ne. Waɗansu aure suke nema, Allah ba mai bayarwa sai kai. Waɗansu haihuwa suke nema, ba mai bayarwa sai kai. Waɗansu jinya ta gagara, an je nan, an je can, an yi a nan, duka ba a ga sauƙi ba. Sun yarda da Ubangiji sun zo guna. Allah ka share hawayensu, Allah ka share hawayensu, Allah ka biya buƙata, Allah ka warkar da bayanka.
Na ce bari mu tattara mu bar gidan tunda mun gama dafe-dafen da za mu yi. Ni na zata ma a nan za a yi tambayar.
A'a. To me zai sa a yi a nan tunda a can yake?
To ai nan ɗin ma gidan shi ne. Ko yaya?
A'a, wace yaya kuma? Ni da ko shiga daga ciki ban yi ba.
Kinga, tashi mu tafi, wannan maganan manya ne.
Ba kai?
Zo mu je ɗaki.
Kin ji ko? Kin ji gulmammu 'yan nema ko?
Yara sai a hankali.
Kwanan nan duk sun dame ni, haka nake fama da su.
Daman zuwan nan mun zo ne har da roƙon gafara da kuma yadda za mu zauna lafiya mu riƙe amanan 'ya'yanmu.
Gaskiya ne. To, sai dai mu ce Allah ya shiga cikin al'amarin.
Amin.
To alhamdulillah, masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan kyauta da aka mana. Idan alkhairi ne, Allah ya tabbatar.
Amin.
Muna miƙa godiya a gare ku. To bayan haka, mai martaba ya ce a sanar muku, yana buƙatar a ɗaura aure nan ba da jimawa ba. Dalili kuwa, baya so a gari mutane su fara maganganun cewa ɗan sarkin gabas ya bijire wa 'ya'yan sarakuna da kuma masu hannu da shuni. Alhaji, kun san halin mutane yadda yake.
Musamman ma jahilai wanda ba san darajar ɗan adam ba.
Ƙwarai.
Arziki da sarauta duk daga Allah suke.
To wannan gaskiya ne. Shi ai ba su san cewa duk sha'anin aure nufi ne na Ubangiji ba.
Yawwa, shi mai martaba a sansa yana buƙatar a ɗaura wannan auren nan da sati 2 masu zuwa. To don haka ku sani, ba a buƙatar shirinku, ana buƙatar amincewarku ne kawai, don ku ko tsinke ba a buƙatar ku saya.
Ai ba a yi haka ba, yallaɓai. Ai mu ma ya kamata mu nuna mata gatanta kamar yadda aka nuna wa Abba gata ake yin wannan abin saboda shi.
A'a, haba. Alhaji, ai shirin sarkin garin gabas ba zai daidai da irin naku ba.
To, ko da dai bai yi daidai ba, kowa da shirinsa. Sai ku yi shirinku, mu ma mu namu shirin.
Ƙwarai.
Amma dai abin da muka sani, mai martaba ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Ƙwarai.
Babu shakka sarki mutum ne mai karamci da mutunci. Ya sha bamban da kowane mai irin rawani wajen halin kirki.
To jama'a, ni dai babu abin da zan ce sai dai godiya. Allah ya saka ma kowa da alheri. Yanzu ku da kuka taho da gajiya, kafin mu ci abinci ga rizoli kafin nan saboda a wartsake gajiya. Eh ai.
Kada ku ji komai. In dai abu ne da ya danganci kuɗi a auren Sumayya, ni zan ba da shi.
Allahu akbar.
Kuma duk abin da kuka gani a talabijin ne, a hoto ne, ko a gidan wa, in Allah ya so ya yadda ba zai fi ƙarfin Sumayya ba. Sumayya, ina so in ƙara jaddada miki cewa ke ‘yata ce. Don haka abin da nake so da ke, duk lokacin da kika tashi buƙatar wani abu, ki yi ƙoƙari ki sanar da ni, ki kira ni daga ni sai ke. Amma ba za ki iya ba, to ki sanar da mahaifinki, shi kuma ya zo ya same ni ya gaya min. Kin ji ko?
Dadi, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah na gani, Sumayya, na so ki auri Aliyu. Amma saboda rashin lafiyarsa da kuma taurin kansa ya hana ki mallake shi. Babban fata na shine ku taya shi da addu'a. Ubangiji Allah ya ba shi lafiya.
Amin, Alhaji. Alhaji, Alhaji, waɗannan kalaman naka sai su karyan zuciya. Ni dai wallahi Alhaji, banda kai da kanka ka ce a fasa. Ni a matsayina na ubanta ban da wani zaɓi da ya wuce naka zaɓin. Amma Allah shi ba Allah lafiya, Allah ba shi lafiya.
A sanadin Aliyu, Sumayya ta tsira daga hannun masu garkuwa da mutane.
Gaskiya ne, Aliyu ya yi ƙoƙari.
Sannan Alhaji, a sanadinka, Sumayya ta samu lafiya. Don haka na tabbata cewa ko Aliyu bai auri Sumayya ba, in har Allah ya ba shi lafiya, na tsammanin zai ci gaba da kallonta a matsayin ƙanwarsa.
To shi kenan. Ni zan koma. Allah ya ba mu mafita. Rabe, kada ka damu da maganganun masu rawunan nan. Komai zai zamo da sauƙi. Ka ji ko?
A'a, Alhaji. Alhaji, ai ni tun ma a gurin na mance da abin da ya faru. Kawai dai ita Sumayya za a ja ma kunne saboda ita za ta je ta zauna da su. Za ta ji mai daɗi, za ta ji mara daɗi. Sai ta sa haƙuri.
Dole.
Alhaji, a mamadin ni da zuri'ata duka, ba za mu daina maka godiya ba. Alhaji, mun gode. Shi kuma Aliyu, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya. Kaki.
Mai martaba, an ba Galadima mata. An ba shi Sumayya.
Alhamdulillah.
Allah ya taya riƙo.
Masha Allah.
Bismillah adalin sarki. Bismillah ɗan gwauron giwa. Bismillah adalin sarki. Mai da kalamai daidai.
An gaishe ka, sarkin gabas.
Alhamdulillah. Allah ya sa a yi lafiya kuma Allah ya zauna da su lafiya.
Amin, amin.
Amin ɗan gwauron. Amin ɗan gwauron giwa.
Wani babban abin farin ciki. Sun yi farin ciki da ranar da muka sa na ɗaurin auren.
Alhamdulillah.
Wato sati 2 mai zuwa Asabar na sama.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Wannan ma ya yi. Sai a fara naɗa kwamitai na wakilai saboda su duƙufa wajen shirye-shirye, duk abin da ya kamata kowa ya yi a ɓangarensa to a fara da wuri.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya ƙara ma lafiya. Mun amince za a ɗaura auren a babban masallacin Juma'a na ƙofar gidan sarki.
Masha Allah.
Masha Allah.
Har ma mun shiga fada mun gaida sarki. Mun kuma yi masa bayani. Allah ya ƙara ma lafiya. Bayan mun wa sarki bayani, wallahi sarki kamar ya fashe da kuka.
Allahu Akbar.
A kan me?
Ya shugabana, mai martaba ya cika da mamaki yadda sarkin gabas zai zo neman auren wata 'ya a cikin wannan gari nashi, wacce mawaƙiya ce, ba a kuma san tushen asalinta ba.
Allah ya taimake ka. Wallahi ni kaina ya bani tausayi. Buɗan bakin shi ya ce, ga 'ya'yan shi nan zube a cikin gida, ga 'ya'yan 'yan uwa. Duk da cewar shi sarki ya san cewar 'ya'yansa ba sa'o'in Abba ba ne, amma daga jin Abba zai auri 'yar.
A bar wannan magana.
Allah ya huci zuciyarka.
Tunda da Abba ya ganta ya je ya gani, to a bar wannan magana.
Huci zuciyarka.
Lima.
Allah ya taimake martaba.
An daɗe da kiran sallah. Ya kamata mu tashi a je a yi sallah.
Bismillah imamu gatan gawa.
Miƙewa salamu da alheri zaki.
Takawar ka
lafiya. Miƙewa salamu da alheri
zaki. Za a gama lafiya. Salamun alheri.
To.
Insha Allahu ni ma zuwa gobe zan tattaro kayana in dawo gida.
To ai da yaya sai ta zo mu tafi tare ko?
Sai kuma abin da ni kaɗai?
Haka yayi?
To ke da kike ta nuku-nuku, ko nan za mu baki ki kwana?
A'a baba, ban ɗebo kayana ba.
To ku zo mu tafi.
To sai da safen.
Sai da safe.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazeera, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima Ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Labarina, labari, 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 labari. Na faɗo